حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
المقامة 19 النسيبية.
Muqama ta 19. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Wannan muqama ta 19 Nasibiya, a Haris bin Hammamin zai haɗu da Abu Zaid Saruji bayan ya zama bako a gari. Idan ya gan shi farin ciki da ganinsa, kuma ya zauna a wajensa yana kwasa karatu da alheri da abubuwa na wato garar baki. Daga ƙarshe kuma Abu Zai da Saruji zai rashin lafiyar da zai kusan mutuwa. Kaga ba magana kenan. To daga baya Allah zai ba shi lafiya. Bayan sun je duba shi, zai kuma yi murna da zuwan su, har ya sa a yi musu abinci, ya sa yaro daga cikin yaransa ya kawo musu abinci ta hanyar kawo kinayoyi, wanda mafi ake cewa kinaya dufailiya, wato kinaya ta mai kwaraka, wanda yake kamar barkwanci ko harka ta maganganu na bandariya da kuma kinaya akan wani abu. To ya ce:
روى الحارث بن همام.
Haris ɗan Hammamin ya yi ruwaya.
قال: أمهل العراق ذات الأويم.
Ya ce: Iraq ta yi fari, amhala ta yi fari, za ta uwaimin, lokacin wato wata shekara, tasgiri ne na amu waimu. Wata 'yar shekara.
لإكلاف أنواع الغيم.
Me yasa aka samu farin? Saboda sabawar gizagizai na girgije da yake zuba.
وتحدث الركبان بريف نسيبين.
Ana cikin wannan halin mara daɗi, sai ba sai labari ya zo ba da cewa aiko ƙasar Nasibin suna cikin kaka, ba su taɓa samun alheri ba irin na bana. Ita wato Nasibin wata gari ne mai girma, mai yawan gonakai da ƙorama, ga shi da wato kusa da dutsen da ake kira dutsen Judi, wanda aka ce a kansa ne jirgin Annabi Nuhu ya sauka. Kuma bayan wato Ganimu bin Iyarin ya buɗe a wannan garin a halifancin sai na Umar ɗan Khattabi, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Na'am.
نعم، وبلحانية أهلها.
Da kuma daɗin haɗiyar ma'abotanta. Ma'abota Nasibin ba abin da suke sai wanke goma su tsoma biyar, saboda komai ya samu a wajensu mai sauƙi.
نعم، المقصبين.
Wanda suke ababen yi wa kaka.
نعم، أقطعت مهريا.
Sai na wato hau wani doki nawa in garma, dukushin doki shi ake cewa mahariyan.
نعم، وأتقلت سمهريا.
Sannan kuma na rataye samhariyan mashi.
نعم، وصرت تلفزني أرض إلى أرض.
Muka tafi, ƙasa tana jifa da ni zuwa wannan ƙasa.
ويجذبني رق من خفض.
Tudu yana jana daga kwari, in mun gangara wani gurin a guje sai mu hau kuma wani tunin da ƙyar.
حتى بلغتها نقدا على نقد.
Har na kai zuwa ƙasar Nasibin ina wanda yake ramamme akan abin hawansa wanda yake ramamme.
فلما أنقت بمغناها الخصيب.
Yayin da na durƙusar da doki na a wajen kiwonta wanda yake mai yawan kaka.
وضربت في مرآها بنسيب.
Kuma ne bugu a cikin makiyayata da wato a rabonawa.
نويت أن ألقي بها جيراني.
Sai na niyyar in haɗu da maƙota da na sauka tare da su, in bibiye su in gansu.
نعم، وأتخذ أهلها جيراني.
Na riƙi ma'abotan garin su zama baƙi, su zama to maƙota a gare ni.
إلى أن تهي السنة الجماعة.
Har zuwa shekara taraya farin da ake ciki, har zuwa wato an taye sanatul jama'at. Ya zamanto shekara wadda take fara, wadda take mai annoba, ta zamanto a wannan shekarar ta yi rayu. An yi ruwan sama, ciyawa ta fito, rayuwar ƙasa ta dawo.
وتتعهد أرض قوم المهاد.
Ya zamanto kuma girgije, shine ihad. Girgije ya bibi ƙasar mutane na, ya zamanto an sami gizagizai, an fara ruwan sama, Sannan sai in koma ƙasanmu domin na je ne shuka.
نعم. فوالله ما تمضمضت مقلتي بنومها.
Na rantse da Allah, idona bai rintsa da baccinsa ba, idona bai rintsa da baccinsa ba.
ولا تمخضت ليلتي عن يومها.
Eh, haka kuma dare na bai ware ba daga ranarsa.
نعم. دون أن ألفيت أبا زيد السروجية.
Kuma bayan sai gashi na samu Abu Zaid Saruji, babban malaminmu.
نعم. يجول في أرجاء نسيبين.
Yana kekkewayawa a cikin sassan ƙasan Nasibin. Tuni ashe shi ya samu labari, ya riga mu zuwa da wadaƙa da ni'imar da take ciki.
ويقبض بها خبط المصابين.
Kuma yana fagauniya a cikinta irin fagauniyar waɗanda aka same su da kamar hauka, shi ne ake cewa musabu.
والمصيبين.
Da kuma waɗanda suke masu arziki.
وهو ينثر من فيه الدرر.
Shi yana wato ɗaiɗaita lu'ulu'i da bakinsa, tunda ya samu wajen da za a baje koli, to sai ƙoƙarin yaɗa ilimi yake iri-iri. Mutane ana karkaɗa kai ana ai kaji su malamai, sai kuma a duntso sai a miƙa.
ويحتلب بكفيه الدرر.
Shi yasa yana tatsar hantsotsi da tafinsa, duk inda yi sai dai alheri ya biyo bayansa. Kullum malam sai ya cika jaka.
فوجدت بها جهادي قد هذا مغنما.
Ba sai na sami ni ƙoƙari na ya samu riba ba, wahala ta ta ci, wato kaya tsinke bakin kaba.
نعم. وقد الفز قد صار توأما.
Sai ya zama kyauro na makaɗaici ya zama ‘yan tagwaye. Ni yadda na zo da ita, to na samu kuma wani abu a sama riba kwaɗo.
ولم أزل أتبع ظله أين من بعث.
An ce kura ta taka kwaɗo, ta ce wannan riba ƙasa ce. Falama za a ci ba zillahu, ban gushe ba ina bin inuwar Malam Abu Zaid Saruji, duk inda zai shiga ni nake masa ɗan madafi, ina ɗauke da takalminsa. Yawwa, abin da ya siɗe sai ni ma na karɓa.
وألتقط لفظه كلما نفث.
Eh, aina man ba duk inda ya zabura, wa altaqidu, ina tsintar lafazinsa duk sanda ya furta magana.
إلى أن أراه مرض.
Har zuwa rashin lafiya ta bujuro masa.
امتد مداه.
Wadda ta fiƙe wato tsawonsa, ta fiƙe tsawon lokacinsa.
نعم. وأرقته مداه.
Ta kuma kankare wukarsa.
حتى كاد يسلبه ثوب
Saubal mahaya, har ta kusa ta sama tufafi wanda yake na rayuwa. Ta sunce masa, ta sunce mata tufafin rayuwa ya zama matacce.
نعم. ويسلمه إلى أبي حياة.
Kuma ta miƙa shi zuwa Abu Yahaya, shine mutuwa. Kinaya ce ta mutuwa ko kinaya ce ta mala'ikan mutuwa, Abu Yahaya. Eh, in ya zo ai magana ta ƙare.
فوجدت لفوت لقياه وانقطاع سقياه
Ma yajidul mubadu an maramihi, sai na samu abin da wanda aka nisata daga abin da yake nema lokacin da na rasa shi, da kuma yankewar shayarwa da gare shi. Irin yadda mutum ya zo neman abu a fagauce kuma i zamanto an hana shi, irin wannan damuwa irin ta na samu lokacin da aka ce Shehu Abu Zaidu Saruji ba shi da lafiya, saboda tserewar luƙuyahu, haɗuwa da shi, wanke da usuƙuyahu, da kuma yankewar shayarwarsa.
والمرضع عند فطامه.
Da kuma abin da wanda yake abin shayarwa lokacin da aka yaye shi. Lokacin da aka yaye yaro, to wannan damuwar sai ta zo min irin damuwar da yaro yake idan an yaye shi.
ثم أرجف بأن رحله قد غلق.
Sannan aka kururuta da cewa ai ransa ya rufe, ma'ana ya mutu, ma'ana ya mutu.
ومخلب الهمام به قد علق.
Ƙamboran mutuwa ya rataye da shi. Ƙamboran mutuwa, wa ita ganin ta balle iga tana da ƙamboran? Kaga kinaya ne ko? Tayu akwai shi zahiri, tayu babu shi, amma an kinaya ga cewa wani abu ne mai ban tsoro, kamar tsuntsu wanda yake da ƙamboran da yake kama farauta.
نعم. فقلق صحبه لإرجاف المرجفين.
Sai ya zamanto abokansa sun raurawa saboda kwarmatan masu kwarmato cewa Abu Zaid Saruji ya rasu. Mutane sun zamanto sun yada ko ina kai, sai a dinga cewa ai ya rasu, ai Abu Zaid Saruji ya rasu.
ومكلب الإمام نعم. ففلق أصحاب وانثالوا إلى أقوته مرجفين.
Sai suka kwarara zuwa ga farfajiyarsa suna masu gaggawa. Suna masu gaggawa su je su gani labarin haka ne ko ba haka ba ne. Yana daga cikin mutum in ya ji magana ba a ɗora wasu ya tabbatar. Da wani yanzu zaka ɗora kuma za a ce a bakin ka aka ji, kuma lafiyar salau, ta yi ma ba wanda ake faɗa ba ne, kai kayi gaggawa cewa ne ya rasu, wa ya gaya muku wane, shikenan sai ku ɗaura. Shi yasa ba a gaggawa, sai an je an tabbatar da abu sai a faɗa. Shi yasa wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama Wani ya zo zai ba da shaida, sai ya kira, sai ce, "Zo nan, daga kanka." Yana daga ce, "Kana ganin rana?" Sai ce, "Ina ganin ta." Ce, "To abinda za ka yi shaida, kai shaida a kansa kamar yadda kake ganin ranar nan, baka kokonto. In kana kokonto, to karka ce za ka ba da shaida akan abu." Na'am.
شعرا.
Waƙa.
Na'am.
Hayara yamidu bihim shauhum ka annahum murtadawul andarisa, asalul gurba wa dul juyuba wa sakul hududa wa shajjul ru'usa, yawadduna law salamaruhul manunu wa qala nafa'isahum wan nufusa.
Hayara.
Suna masu ɗimaucewa.
Yamuddu bihim shaduhum.
Baƙin cikinsu yana miƙuwa da su.
Ka'annahum murtaba'u.
Kai ka ce sun sha Giya, min asma'il khamri, khandaris min asma'il khamri.
khandarisa. Asalul ghuruba.
Sun kwararar da wasakin hawaye, sun kwararar da hawaye.
Wa atul juyub.
Wa asala garba wanda ya wuce ko an kwararar da hawaye. Wa
Wa atul juyub.
Kuma sun tsaga wato aljihunansu, suna masu tsaga aljihunansu.
Wa sakul hududa.
Suna marin kumatunsu.
Wa shajjur ru'usa.
Suna yi wa kawunansu rotsi.
Na'am.
Suna yi wa jiwo kansu ciwo saboda damuwa da takaicin cewa malam ya rasu.
Na'am. Yawadduna law salamatuhu al-manun.
Suna ta burin ina ma rai za ta yi sulhu da malam ta ƙyale shi.
Wa ghalat nafa'isahum.
Ta hallakar da dukiyarsu da rawukansu abin malam. Saboda haka su sun yadda a kan a taɓa malam, sai dai a ɗauke dukiyarsu da rawukansu. Sun yadda su fanshi malaminsu da haka.
Na'am. Qala rawi. Wa kuntu fi man iltafa bi ashabihi.
Ya ce ina cikin wanda irataya da wato mutanen shi Abu Zaid Saruji, ina cikin almajiran da muka je muna nuna takaicinmu, muna takaici, muna cewa ina man mutuwa mu ta ɗauka ba malam ba.
Wa agaza ila babihi.
Suna gaggawa, wato wanda suka yi gaggawa zuwa ga ƙofar gidan malam.
Falamma intahayna ila fi'at.
Yayin da muka yi gaggawa zuwa farfajiyar malam don mu tabbatar da mutuwarsa.
Wa tasaddayna li istinsha'i.
Muka bijira don mu shishsheki labarinsa.
Baraza ilaina fata.
Fata, sai wani yaro ya fito zuwa gare mu, muftaran shafata, yana mai waƙe bakinsa, ya buɗe baki yana mamaki.
Fastatla'nahu.
Sai muka nemi tsinkayarsa lil ashekhi, wato tsinkayen malam, ya malam yana nan, fi shikayatihi, a cikin lafiyarsa, ya jikinsa, wa kun haƙuwa harakatihi, da haƙiƙanin ƙarfin motsinsa yaya.
Faqala.
Sai ce fi qabratil marad, ya kasance a cikin damƙar rashin lafiya, wa harakatil wa akati, da kuma kankarewar jante.
Qad kana Ila an
shafahu da na har zuwa cuta ta ramar da shi, wasta shafahu talaf, kuma i zamanto hallaka ta tsinkayo shi.
Na'am. Thumma manna Allahu ta'ala. Na'am.
Bi ta ƙauyati zima'ihi, sannan Allah yi masa baiwa da ƙarfafa ragowar ruwan ransa.
Fa afaqa min ijma'i.
Sai ya farka daga sumansa.
Farji'u adrajakum.
Don haka ku koma hanyanku, ku koma a bisa sawunku, ku koma tun da kun ji labarin malam ya samu sauƙi, to ku koma kuna cikin murna da samun wannan bishara.
Na'am. Wandau zi'ajakum.
Ku yaye firgicinku, damuwarku da firgicinku, ku je ku yaye. Faka an qad gada wa raha. Malam, Allah ya kai mu gobe, kamar ya zo ne, kamar ya zo da safe, kamar ya zo da maraice, kamar ya yi sammako ya yi maraice a gare ku. Wa saqa kuma raha.
Kuma raha.
Kamar ya zo ya shayar da ku gidauniyar fura da ya saba shayar da ku.
Fa a'zamna bushrahu.
Sai muka girmama sai wato bisharar nan tasu, muna murna, kai alhamdulillah, har mun ji daɗi.
Waqtarahna an narahu.
Sai muka nemi ko za mu ga malam ne, ko zai mana iso mu ɗan ga malam.
Fadakala mu'zinan bina.
Ya shiga yana mai neman izini a gare mu.
Thumma kharaja.
Sannan ya fito.
Anizan.
Azinan lana, yana mai izini a gare mu, malam ya ce ku shigo.
Falaqina minhu.
Alasa an tafi da kayan dubiya, kan su ma su ta Abu Zaidin kenan, a shiga da kayan dubiya ko. Sai muka haɗu da wato malam, muka haɗu da laƙan, sakin fuska. Falaqina minhu laqan, sai muka haɗu da sakin fuska daga gare shi, shimfiɗar fuska wadda ta fi shimfiɗar tabarma.
Wa lisanin talqa.
Da harshe mai fusaha. Yana mana maraba.
Wa jalasna muhdiqina.
Muka zauna muna masu kewayewa da gadansa. 187. Muna masu kewayewa da gadansa.
Muhaddiqina ila
asaririhi, muna masu kafa ido a bisa tattara goshinsa, mu ga Ya yanayin rashin lafiya ya masa a jikinsa? Ka san in mutum ya zabge a rashin lafiya, da kallonsa sai kaga ya faɗa ko jikinsa ya nuna.
نعم. فقلب طرفه في الجماعة.
Sai ya juya dubansa a cikin mutane, shi kuma ya ɗaga ido yana kallon kowa ɗaiɗai.
ثم قال.
Sai ya ce:
اجتلوها بنت ساعة.
Ku tsinkaye ta, 'yar wannan lokacin ce, yanzu nan ne wannan waƙar.
وأنشد.
Ya rera waƙa.
نعم.
Afani Allah wa shukuran lahu min illatin kadat tu'afini, wa manna bil bur'i ala annahu labudda min hatifin sayabrini, ma yatanasani walakinahu ila taqdil ukul yunsini, in hum lam yughnu hamimun wala hima kulaibin minhu yahmini, wa ma ubali adana yawmuhu am ukhira al haynu ila hini, fa ayyu fakharin fi hayatin ara fiha al balaya summa tublini.
Afani Allah.
Kai, Allah ya bani lafiya. Allah ka ba mu lafiyar.
Amin. Wa shukran lahu min illatin.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji daga cutar da ta same ni.
Kadat tu'afini.
Ta kusan ta shafe ni in zama tarihi. Wa manna.
Bil bur'i.
Allah ya min baiwa da waraka.
Ala annahu la budda min hatfin.
Sayabrini, ta da cewa na san ko na samu sauƙi, babu makawa akwai mutuwa da za ta fiƙe ni, ko ba daɗe ko bai jima, mai rai ina tare da mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Na san shi waraka ba za ta hana in mutu ba, amma dai godiya ga Ubangiji tunda na samu lafiyar.
Na'am, na'am.
Ma yatanasani, mutuwa ba ta manta da ni.
Walakinahu ila taqaddil
ukuli yunsini, sai dai zuwa ƙarshen cin abinci na take mun jinkiri.
In humma.
Ƙarshen Abincin da Allah ya ƙaddara nawa ita take min jinkiri zuwa nan lokacin, amma ba wai dan ta manta da ni ba.
hamimun.
Kowa kaga ya mutu, to lokacinsa ya ƙare. Da abin da aka yi ma budget a cikin mahaifiyarsa ya ƙare. To wannan in bai ƙare ba, to ba za a tabbata sai an gama cinye duk abin da Allah ya yi wa ɗan adam budget a cikin mahaifiyarsa. Bi katabi rizqihi, to sai arzikin an duba gabar da yamma, kudu da arewa, ba ragowa ƙwayar abinci ɗaya da mutum zai ci. Gabar da yamma, kudu da arewa, ba ragowa ɗigon ruwa da mutum zai sha. To sannan ne fa za a ce to kuma sai dai a dare salawal tafati saqu bisaq ila rabbika yawma zinil masaq. Walakin na wila taqad ukli yunsini. In humma, idan ta sauka, humma yana daga cikin fi'ilai a Larabci wanda ba sa zuwa mabani lil ma'alumi, sai dai su zo mabani lillazi lam yusamma fa'iluhu. Irin su humma, ba a cewa hamma bihi, sai dai humma bihi, humma bihi. Kamar suma ne. Hajatu, ƙwarai kuwa, wallailu muqmirun. Kamar gumma ne, ba a cewa gamma ya suma, sai dai gumma, gumma alaihi, an sumar da shi. Kamar haihuwa ce, ba a cewa nafasatil mar'atu, sai dai a ce nufisat Hindun, kamar yadda za a ga mai Murusad ya kawo nufisat Hindun. Yawa, akwai irin wayannan filan a Larabci wanda ba sa zuwa mabani lil ma'lumi, sai dai lillazi lam yusamma fa'iluhu. Ba sa zuwa lil ma'lumi kwata kwata. A'a, ba sa zuwa sam a Larabci, ba a kawo su, sai dai a kawo su da siga lillazi lam yusamma fa'iluhu. Kuma an zo fassara, ai ba za a fassara su lil ma'lumi ba, ko an fassara su ai an yi ba yanda su suka aje a bisa tsarin su ba. Saboda haka irin wannan ma kaga sai ka dubo mana guda 100 kacal daga cikin su. In kuma an taimaka an yi nazamin su an waƙe shi kenan, sai a ba da maraji ko ga shi an faɗi Murusadi. Ƙwarai kuwa, musamman bugun sa, bugun Zaria, ina jin ya kawo wajen fi'ilai sun kai wajen sama da 30 da sharhin da kuma nazamin. Ga kuma Almuzhir na Suyuɗi, ƙwarai kuwa ya kawo, ina jin ya kusa 100 ɗin a nan ma. Ga kuma Shazul Araf, shi ma kaga ya kawo san 13. Ga ku ana an samu 150 ko? To.
Wala hima kulaibin minhu yahmini.
Babu kuma wani wato tsari na Kulaibu da zai iya tsare ni. Kulaibu wani mutum ne da ake ce masa Kulaibu bin Rabi'a daga Bani Tagaliba bin Wa'ilin. Mutum ne wanda yake wato mai isa. Mai isa. In ya sauka a guri sai ya ce to yana da wani kare, sai ya sake shi. In ya saki karen sai ya yi gudu, sannan karen sai ya haushi, sai ce to iya inda sautin karen nan ya tsaya ba wanda ya isa i kiwo sai ni, kuma ba wanda ya isa i farauta sai ni. Hurumina ne gabas da yamma, kudu da arewa. Shi ne ake cewa irin tsarewar da shi yake tsare waje, to wannan ni ba zai tsare ni ba.
Ya taɓa fitowa bayan ya sauka a wani fili jeji, ya tsare gurin, sai wani tsuntsu ya tashi daga kan kwansa, sai kalli tsuntsun sai ya ce, "A'a, Allah sarki, wannan tsuntsu kumburu, an baka amana, ka zauna kai rayuwarka a gurin nan, ba wanda ya sai taɓa ka." To za ka rashin akasi, rashin sa'a, wata wadda kamar ma za a ce sirka ce a wajensa ta zo wajen matarsa da raƙuminta da ɗanta ƙarami, sai raƙumin nata ita ka ƙwan wannan tsuntsun. To a kansa sai da aka shekara 40 ana yaƙi. Shine Kulaibu bin Rabi'a. A kansa sai da aka shekara 40 ana yaƙi. Matar ta sama da ciki aka kashe shi. Ta taho da ɗan ɗan uwanta, shi ya kashe mijin nata. Ya riƙe ta, ɗan da ta haifa riƙe shi kamar ɗansa har sai da ya girma. Daga ƙarshe kuma sai ya bashi ƴarsa ya aura. Suna nan sai labari wata rana aka yi magori. Ya zo ita tambayin mahaifiyarsa haƙiƙanin waye mahaifinsa. Ta ba shi labari. To ai a nan fa hankali ita shi. Matarsa da ya zo ya wani gurnani, hankalin ta ya tashi, ta dawo gida ta ce, "Baba, kaga abin da ya faru, kaza kaza kaza." Sai ya ce, "Ba wani abu ba ne, ɗaukar fansa yake so, kuma lokaci yayi da ya kamata mu je mu yaƙi waɗanda suka janyo aka kashe babansa." Aka tara runduna, ya fito da kayan yaƙi da komai, sannan ya sa shi a gaba za a tafi. Da ya ɗan taka ɗaya biyu, da ya jiyo kawai sai kashe shi. Ya rama, ya kashe wanda ya kashe babansa. Sannan kawai sai ya sa gaba ya koma cikin danginsa ya zauna. Shine wato hima Kulaibu minhu yahmini. Ya ce to ko tsari na Kulaibu ba zai tsare ni ba in har mutuwa ta sauka. Duk ƙarfin da Kulaibu ɗin nan yake ji har aka yaƙi da shi shekara 40, to wannan tsarin nasa ba zai iya tsare ni ba daga barin mutuwa, sai dai in bata zo ba. In ka ji ana cewa ai kaza kaza, to ai da saura ne. Na'am.
Wa ma ubali
adana yawmuhu, ba na kulawa mutuwar wuninsa ya kusa. Dan adam kullum ya zama cikin shiri, in ta zo tafiya za a yi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma cewa idan ka kai gari ya waye, to kaka ɗauka safiya za ta yi, in yamma za ta, in yamma ta yi kaka ɗauka gari zai waye. To yanzu an tara abubuwa da yawa, shine ba a so da an magana mutuwa kowa sai ya rikici. A shi musulmi kullum a cikin shirin tafiya zuwa ga Ubangiji yake. Me shiri? Shine gabatar da ayyuka na alheri, ayyukan kirki. Saboda haka idan ta zo yanzu baka wani damuwa, in kuma an yi jinkiri baka wani damuwa, kai dai fatan ka cikawa da imani. Wa ma ubali adana yawmuhu am ukhira alhaynu ila hini, ko an yi jinkiri da mutuwa zuwa tsawon lokaci, duk ba zai daman ba, ni dai cikawa da imani shine a gabana.
Fa ayyu fakarin fi hayatin ara hal balaya.
Summa tublini. Yo wani alfahari ne a cikin rayuwa da mutum zai dinga ganin bala'ai da musibu wa'anda su kaɗai sun isa su mai da yaro tsoho? Kaga mutane a gigice a cikin rayuwa, a kiɗime. To wace irin rayuwa ce wannan? Ai rayuwa duk da za a ce ɗan adam ya shiga cikin bala'in da yake a gigice, to wannan rayuwa ba ta da sauran wani daɗi a gare shi, kawai dai ana yi ne. To yanda rayuwa gashi ta fara dosowa irin haka, sai dai fatan Ubangiji Allah ya yi mana. Allah ka kiyaye mu.
Qala.
Yace,
fada'awna lahu bimtidad al-ajali.
Sai muka yi masa addu'a da Allah ya ƙara tsawon kwanansa, Allah ya ƙara nisan kwana, ranka ya daɗe. Sai kuma kai ya fasu ko? To ai ba zai daɗe ba, iya abin da aka ɗiba, la yu'akhiru sa'atan wala su.
Wartidad al-wajal.
Da kuma wato Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya gusar da duk wani abin da yake tsoro, duk wani abin da yake tsoro cewa bala'i ya tunkaro ma, rayuwar ba daɗi, to Allah ya gusar, mu ma Allah ya gusar mana.
Thumma tada'aina ila al-qiyam.
Sannan muka yi kira zuwa to a zo a tashi kuma, kada a matsa malam, tun da gashi an zo wajen malam an kuma gaisa, an ga jikinsa, an ji daɗi, gashi har baitukan waƙa yi mana.
Liltiqa'i, na'am.
Dan gudun Ibrahim kada mu sa malam ya ƙosa, mara lafiya ba a son aje a matsa masa.
Faqala kalla.
Saɓanin yanzu da an kai mutum asibiti kuma yadda ka san gidan biki sai a cika, to shi kansa ma wannan zaman sai ya ƙara masa wani yanayi na rashin jin daɗi. Faƙala sai ce kalla, ce ina, balil basu, ku zauna farin wunin ku yau, ai ni ina jin daɗin ma zuwan ku da kai, sai na ji ƙwarin jikina, dala ku yi zaman ku mu sha hira.
Indi.
A wajena.
Litashfu.
Bil mufakahati, dan mu waraka da samun wato kakaci wajadi Na wato abin da yake na arziki na, dan ku waraka da samun kakaci daga gare ni.
Fa inna munajatakum qutu nafsi.
Domin zaman ku ni ƙarfafa raina yake, shine abincin raina, jin daɗi nake, na ma fi jin daɗi fiye da maganin da nake sha. Ka san idan mutum yana jiya ya fi son iga wanda yake ƙauna a kusa da shi. Ka gano sun haka shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa matarsa lokacin da yake cikin rashin lafiya. A ina nake ne yau? A ce yau ɗakin wance ne. Gobe ce yau kuma a ina nake? A ce ɗakin wance. Sai suka fahimci yana son zamo yana jiya a wajen Nana Aisha. Sai suka ce, "Ya Rasulullahi, mun haɗu gaba ɗaya, mun ma izini ka zaɓi inda kake so ka jiya. Kana cikin wannan rashin lafiyar, a ce yau ka fito sai an riko ka a kai nan ɗakin, a fito a nan, mun ga da takurawa, mun yafe, zaɓi inda kake so ka jiya." Sai ce to a kai ni ɗakin 'yar Abubakar, Nana Aisha Siddiqa binta Siddiqi almubarra'atu minas sama. Saboda haka sai ya zamanto har lokacin da zai rasu yana tare da ita, yana jikinta, tana riƙe da shi, tana dafa da shi. Domin wanda kake so fiye da komai yake son ka, ko ya motsi ji kake kamar ka daɗa samun waraka. Ita kuma ko yaya wani abu za to me kake so, ya za a yi? Kaninta ma ya zo yana aswaki, ya gani manzo Allah ta ga yana kallo, ko a karɓo maka ne, ahuzu laka? Sai ce eh. Sai ta karɓo, ta tattaula, sannan ta bashi ya aswakin da shi sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe ma har tana cewa mata baina haqinati wa zaqinati. To wanda yake kana ran sai yana ranka, to in ka gan shi shi ma rabin magani ne. Amma idan wanda baka son sa ne ko wani abin na rashin jituwa tsakanin ku, in ka gan shi ma kamar ƙara ma cuta ake. Yasa irin wannan suka ya samu bacci, likita ce ka aje kenan. In ba haka ba sai ya dawo da aiki ba. Kun san akwai wani abu a tsakani, sai a tsare shi a hana shi shiga.
Na'am. Wa mignaɗisu unsi.
Shine kuma wato maganaɗisin raina.
Fataharraina mardatahu.
Zaman ku shine kamar maganaɗisin raina, ma'ana shine mayan karfen da yake jan zuciyata. Fataharraina mardatu, sai zamanto mun kirdada abin da yake so din.
Wata hamaina mu'asatahu.
Sannan muka kiyayi cewa kada mu saba masa, tunda haka yake so shikenan.
Wa aqbalna ala alhadisi.
Muka fuskanta a bisa hira.
Nanfudu zubdahu.
Muna karkaɗe mansa.
Wa nulqi zabadahu.
Muna fitar da kumfarsa.
Ila an hana waqtil maqil.
Ma'ana zaɓaɓɓensa, har zuwa lokacin bacci ya zamanto yayi.
Wa kallatil alsunu min alqali wal qil.
Sannan kuma harshe ya dakushe daga kace nace, kowa kuma hira ta hira, kowa ya gaji, sai aka tsit.
Wa kana yawm, na'am, wa kana yawman hamiyal wadiqa.
Gashi rana ta kasance mai zafin garji rana, rana ce mai kauce.
Yani alhadiqa.
Irin wanda zaka kamar ranar narkewa take tana zubowa, wato rana ce ta nuna 'ya'yan itatuwa.
Na'am. Faqala.
Sannan ya ce,
Inna nu'asa qad amala al-a'naq.
Lallai gyangyaɗi ya karkatar da wuyaye, kowa gyangyaɗi ya fara ɗaukarsa.
Wa rawada al-amaq.
Kuma gyangyaɗi ya nufo maƙiftan idanu.
Wa huwa khasmun ladad.
Shi kuwa wato abokin rigima ne mai taurin kai, abokin rigima ne gyangyaɗi ko bacci mai taurin kai. Duk yanda ya zo in kana neman ka ture shi, haka za ka yi ta rigima, kana yi kana ture shi yana dawowa.
Wa kidbun la yurad.
Babban lamari ne da ba a juyar da shi.
Fasilu hablat
Bil qailula, ku sadar da igiyarsa da baccin rana. Wa qatadu fi bil asar, ku yi koyi a cikinsa da hadisi abin cirowa.
Qala rawi.
Mai ruwa ya ce,
Fattabana ma qala.
Muka bi abin da ya faɗa.
Na'am.
Wa ƙilna wa ƙala, muka yi ƙailula, yi ƙailula, ya bacci, muka yi bacci, shine ƙala wa ƙila.
Na'am.
Ƙilna, mun yi baccin rana, wa ƙala, ya yi bacci, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ƙilu fa inna shaytana la taqilu, ku dinga baccin rana domin shaytan ne ba baccin rana. Baccin asuba yana hana arziki, domin lokacin ana raba arziki kana bacci shikenan ba magana. Baccin marece wauta ne. Baccin rana kuwa dan taimako wajen samun ƙiyamun laili da raya dare. To manzon Allah ya ce abin so ne ku dinga yin bacci da rana don ku samu ƙarfafa a cikin yin ƙiyamun laili da daddare.
Na'am.
Fadaraba Allahu alal azani. Allah ya bugu a bisa kunnuwa, domin duk gaɓoɓin adam idan yana bacci za su yi bacci banda kunnensa. Wani da ka zo ka ce wane, sai ka farka. Kaga da kunnen ya bacci zai farka? Ba zai farka ba. Shi yasa hikima kenan da take cikin fadaraba Allahu alal azani. Allah ya bugu a bisa kunnuwan su ma suka yi bacci, to duk abin da za a yi kuma ba za a ji ba. Ko Ashabul Kahfi da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa suka yi bacci shekaru da baccin da aka dora musu, ai a kunnen aka dora, sai zama baccin yayi nauyi.
Wa afraga sinna.
Wa afraga sinatu fil ajfan.
Gyangyaɗi ya zuba a cikin makiftan ido, hatta kharajna min hukumul wujudi.
Na'am.
Har muka fita daga hukuncin samammu, kai ka ce ma duk ba mu da rai.
Wa surifna bil hujud.
Aka juyar da mu bil hujudi, da bacci.
An sujud.
Daga wato bacci, daga yin sallah.
Famastayqazna illa wal
Ba abin da ya farkar da mu sai ko zafin rana ya nutsu, ma'ana zafin har yayi sanyi. Wal yawmu qad shaha, ga wunin kuma ta riga ta kusa faɗuwa. Shaha na tsufa, ta tsufa. Shaha, ta tsufa, daga shi aka yi shehu, tsoho. Za'amatni shekhan walastu bi shekhi, innama shehu man yadubbu dabiba, daga shaha ne.
Fatakarra'na li salatil ajmawaini.
Muka yi dode domin sallah waɗanda suke baibayi guda biyu. Ma'ana muka yi alwala, shine dode, wanke jikinmu. A zo rafi ba a sa abin ɗiba ba, a ɗebo ruwan a yi amfani da shi a haka, shine dode. In akuya, in kuma sha ne aka tsuguna aka yi kara'ana, sai a ce an yi shan akuya, shine dode, a tsuma baki a sha. Ajamawai ne kuma azahar da la'asar, saboda ba a bayyana karatu a cikin shi yasa ake ce musu salatul ajamawai ne. Na'am.
Wa addaina ma halla min ad-dayn.
Muka biya abin da ya sauka gare mu daga bashin baccin da muka yi da sallar da ta wuce mu.
Thumma tahashashna lil irtihali.
Sannan muka yi gaggawa domin tafiya.
Ila muqlar rijali.
Izuwa mulkar rihali, izuwa inda muka ajiye siradanmu.
Faltafata Abu Zaid.
Abu Zaid Sanusi ya juya izuwa ga ɗan yaransa.
Wa kana ala shakilatihi.
Yana kan tsarinsa, ɗabi'arsa, wa shakalihi, da kuma kamarsa.
Wa qala.
Ya ce,
inni la
la ikhalu Aba Amrata qad adrama fi ahshahu. Ina ganin cewa Abu Amra ya hura wuta a cikin kayan cikinsu, yana nufin yunwa, ita ce kinaya Abu Amrata. Abu Amrata, yunwa ta hura wuta a cikin cikinsu.
Fastada'a Aba Jami'in.
Da haka ka kira uban tarawa, shine kwano, a kawo filas wanda yanzu nan za a taru a kansa, ana hannu baka hannu ƙwarya. Shi yasa aka yi ma alkunya da Abu Jami'in, saboda mutane suna tattara a kansa in za a ci abinci.
Fa innahu bushra kulli ja'in.
Ai farin ciki mai jin yunwa, duk wanda yake jin yunwa ya ga an ɗauko filas an fara ajiyewa da cokula da abubuwa malam, plate plate, to yanzu sai ka ga murna ta cika a cikinsa.
Wa ardibhu bi Abi Nu'aymin.
Ka biyo masa da Abu Nu'aymin, shine gurasa, ana ce mata darmaku. Eh, gurasa. Ita wannan gurasar an danganta ta ga Abu Nu'aymin saboda shine gwanin iya gurasa, sai ake ce gurasa, aka kira ta da sunansa.
As-sabiri ala kulli daymin.
Wadda take da juriya akan dukkan wani wato zalunci da za a yi mata. Gurasa kan ta zama gurasa sai ta sha wahala. A zo a kwaba, a buga, sannan a zo a dinga gutsurowa ana nanata a jikin shi kansa tanderin. Sannan kuma bayan an zo an maka ta a jiki, a ƙona ta da wuta, kaga ai ta sha zalunci. Saboda haka mai haƙuri akan duk irin wahalar da za a bata don ta biya buƙatar mai so.
Thumma azzir bi Abi Habibin.
Sannan ka taimaka da kiran Abu Habibin. Waye Abu Habibin? Shine wato soyayyen ɗan akuya. Kaga gurasa ga soyayyen ɗan akuya, ai harka ta yi.
Al-muhabbabi ila kulli labibin.
Abin soyewa izuwa ga dukkanin mai hankali, izuwa dukkanin mai hankali. Me yasa aka ce masa Abu Habibin? Domin kowa yana son sa. Ba wanda zai ga abinci da nama zugudun zugudun, yanka irin wanda ba magana, ga wajiya ta kewaye naman, kaga ai ba wanda zai ce baya so.
Al-muqallabi baina ihraqin wa ta'zibin.
Wanda ake juya shi zuwa ga ƙuna da azabtarwa. Wajen da yake wajen wutar zaka ga haƙo ne ƙonewa yake ciki, kuma da bai zo wajen wutar ba, zafin da yake shigarsa shi ya dafa shi. Saboda haka azabar da take shiga ita ke nunar da shi.
Wa ahib bi Abi Saqifin.
Kuma ka kirawo Abu Saqifin, ka kirawo Abu Saqifin, shine kunu. Eh, Abu Saqifin kunu kenan. An wa kunu alkunya da Abu Saqifin la'annahu yuhaddiquhu, saboda yana kewaye abinci. Inda ka ci abinci ka ƙoshi ka komai, ka ɗan samu kunu, balle a ce na aya, sai ka ji kamar kana shan madara, sai ka ji komai daidai.
Fa habbaza huwa min alifin.
Madalla shi wannan daga abokin haɗawa. An ce an ci an sha, kuma ga kunu mai daɗi irin na aya da sauransu, ya sha flavor, ai ba magana.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'mal idam alkhallu, madalla kunu a matsayinsa na miya. To don haka kaga ashe lalle kam a ce Abu Saqifin.
وهلم بأبي عون.
Kai gaggawa da kiran Abu Aunu. Abu Auni shine gishiri, domin za a ci abinci ba gishiri ne? Duk abin da aka dafa gishiri yana ba da gudunmawa, don haka shine uban taimako.
وما مثله من عون.
Al'ajabin mamakin misalinsa daga mai taimako.
ولو استحضرت أبا جميل لجمل.
Lallai da za ka zo da uban ƙawatawa, ai da ka kyautata matuƙar kyautatawa. Shine wato a kawo irin salad ko kabeji, kayan maɓungura ƙasa ko shar, an haɗa abincin ya haɗu, kuma ga koren ganye mai kyau, an yanka shi yanka irin wanda ya kamata.
وهيا هل بأم القرى.
In ka gama, kai gaggawa da kiran wato Ummul Qira, wadda take waina, ita ce kasan bara, waina kenan. Eh, masa Bauchi ba, kasan bara kenan.
المذكرة بكسرى.
Wadda ake tuna ta da Kisra, ana ce mata Kisra. Me yasa? Saboda shine farkon wanda aka yi waina kuma aka kyautata ta aka ci a cikin walimarsa, shi yasa ake kiran waina da Kisra.
ولا تتناسى أم جابر.
Kar ka mance da Ummu Jabir, ita ce mai wasa-wasa. Eh, in ta sha mai ba magana, ba makiwaci. Wani da ka taba ci? Ya baka ci daɗi ba. A to ai. To.
كلها من ذاكر.
Da yawa gare ta daga mai tunawa, mai ambato. Duk wanda ya ci in ya tuna sai ci ka a gidan wani, alhamdulillah mun ci abinci. Dan wasa-wasa ta sha mai ba magana.
ونادي أم الفرج.
Eh, sannan kai kira uwar yayewa. Uwar yayewa ita ce dafadukan taliya. Eh, taliya ita ce Ummul Faraj, wadda aka yi dafaduka aka sa mata kaki da yana ɗiga. In sallah ba ta zo, ka sa ai ma taliya, ka sa kaki dai ka ji ba magana.
ثم ابكك بها.
Sannan ka kyakketa ta, babu laifi, ba wanda zai ci kayi laifi duk yanda za ka zukulkule ta.
ولا حرج. واختم بأبي رزين.
Sannan ka cika da uban masu hankali, to kenan. Eh, saboda me ya kawo shi a ƙarshe? Saboda ɗaukakarsa, tun daga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a falalan na Aisha a cikin mata kamar falalar tuwo ne akan sauran abinci. Kaga ya nuna tuwo shi wani abu ne wanda yake maɗaukaki. Amma suka ce ba fa tuwon da kuka saba ba, su tuwon da suke nufi ana yin sa ne da nono da zuma da kuma cikui ake haɗawa, inda ka san wata alewan madara mai daɗi ana yayyanka ta gwargwadon tsawon ɗan yatsa. In ka ba yaro ai ba so ka ƙwace ba. Eh, na'am.
وهو مسلاة كل حزين.
Shine mai hutar da bakin cikin dukkan mai bacin rai. Bayan an ci an koshi, aka samu irin wannan alewar aka ɗan tattauna, kuma ba sai kaga ana raha ba.
وإن تقرن به أبا الآلاء تمحو اسمك من البخلاء.
Idan ka rabanyo da Abul Ala'i tare da shi, za a shafe sunanka daga cikin waɗanda suke marowata. Marowata, menene Abul Ala'i? Kabeji. Eh, aka yanka abinci, to yanzu nan zaka ga ya daɗa kyau, abincin kuma ya daɗa ƙaruwa, sannan yana ƙara yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mukan yi amfani da irin su wajen nakasuru da amana, muna yawaita abincinmu da su. In kuma da sun ne nakasuru da amana, muna karya statin abincin. Kamar yadda yanzu a cin abinci mai stati akwai matsala, to aka zuba irin waɗannan ganyen yana kakkarya wannan statin, kaga an samu wani ƙarin kiwon lafiyar. Shi yasa cin abincin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani hanya ce ta musamman a wajen kiwon lafiya. Gashi dai a irin lokacin da ya zo da abin da ya zo da shi, har yanzu masu bincike suna mamakin irin cimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai ta zai zauna lafiya.
وإياك واستدناء المرجفين.
Amma fa ina hana ka da wato kusato da masu kwarmato guda biyu can. Tamhu ismaka min al-bukhala. Idan ka kawo wannan, to za a shafe sunanka daga waɗanda suke marowata. Dama ka san sabon shekara an ce monita zai mana walima ko Malam Muniru? To kaga in ya kawo wannan, ai ba za mu ce mana ruwa ba ko? Yawwa, saboda haka bayan an kawo wannan, to na hane ka da ka ce za ka kawo masu kwarmato. In an kawo abincin nan da komai da komai, kar ka ce za ka kawo buta da tasa ta wanke hannu. A'a, ka ƙyale mutane, domin kamar ka ce ku tashi ku wanke hannunku ba ku koshi ba. Tun ba a koshi ba a tashi a wanke hannu, ai ba magana ba ce. Ka ƙyale sai kowa ya koshi ya fara neman ruwan Da zai wanke hannu, sannan sai a ce a ɗauko fiya wata.
Na'am.
Yawwa, amma ana cikin ci ka aje fiya wata, wani loma ɗaya biyu sai tashi ya wanke hannu, wani ma sai tashi, wani yana so saboda an tashin zai tashi. A ka ƙyale kowa sai yayi hani'an. Yawwa.
Qabla istiqlal humul albayn.
Kafin wato rabuwar jama'ar da suke sun tattara, kafin jama'ar rundunar da suka yi a ce za su raƙuma su ake cewa humul, wanda suke na rabuwa, kafin su sadamkanta.
Wa idza naza'a alqawmu an almirasi.
Amma idan mutane suka gama jayayya, ma'ana aka gama cin, kowa ya gama ci, an gama da komai.
Wa sabahu aba iyasin.
Suka yi hannu da Abu Iyas, shine sabulu.
Fa adib alaihim aba sarwi.
To ka kewaya musu da uban farantawa, shine turare. A kawo turaren wuta kuma da za a dinga jin kanshin sa yana tashi, da air freshener a sake ta a gurin yanda za a dinga jin wani daɗi. Fa inna ruwa da saru, domin shi alama ce ta wadata, alama ce da wadata. Ka zo guri fes fes kuma ga kanshi na tashi, ga turare na kewayawa. Ina ma masu restaurant za su ji irin waɗannan tsare-tsaren, ai da sun yi sata fusa ko.
Qala.
Sai ce,
fa faqiha ibnuhu lata'ifa rumuzihi.
To duk wannan ramzin da yake yi da kinayar da yake yi, ka kira uban kaza da uban kaza, ka haɗo da uban kaza, ka kawo da kayi kaza, shi duk ya gane wannan nunin da yake yi, tausasan nunin sa, lada'ifa rumuzi, tausasan nunin da yake masa, bi ladafat tamyizihi, da tausasawa wayewarsa, da tattausan wayewarsa.
Fadafa alaina bi tayyibati wa tibi.
Kan mu ce wannan, mu da hankalinmu ya tafi me ake nufi da Abu Amrin, Abul Ala'i, Abul Jamili. Ai ina tun ya cika gabanmu da kayan daɗi da kuma turare, ila an azanati shamsu bil magib, har zuwa rana ta kusa faɗuwa, ana waƙa cika tashi.
Falamma ajma'na ala tawdi'i.
Yayin da muka haɗa cikin bankwana da malam, Sai muka ce da shi,
qulna lahu. alam tara ila hadha al-yawm al-badi'i.
Yanzu malam, baka ga irin wannan rana mai ƙayatarwa ba? Muna cikin zulumi da fargaba muka zo muka sha walima.
Kaifa ba da subuhu qamtarira.
Yaya washi asbahinsa ta waye gari mai tsanani a wajen mu jin labarin mutuwar malam. Wa Amma maricinsa ya zama mai fari, muna cikin walima, malam yana mana walima.
musyuhu mustaniran. Fasajada hatta aqala.
Sai sujudu shukuri, ya tsawaita sujjada yana godiya ga Allah.
Thumma rafa'a ra'sahu wa qala.
Sannan ya daga kansa ya ce, a yau fa Abu Zaidin alheri yake ba nema yake ba. Ya ce, la ta asan inda nuwa min farjatin tajallul kura falakam sumu min habba summa jara nasiman wanqalab wa sahabu makruhin tanasha far mahaddar mas wa duhan kharibin hiba minhu famastabana lahu lahab wa la dalama dala al asa wa ala tabi'atihi fasbir idza ma nabara um fa zamanu abul ajab wa tarajja min rawhil ilahi lada'ifan la tutasab.
La tai'asan inda nuwab.
Kaka ɗebe ƙauna yayin saukan musiba. In Allah ya ɗauko musiba, kakka fidda rai. Duk inda bala'i ya kai, to ka dinga zamowa mai sa ran yayewa daga Rabbul Izzati. Dan ba abin da ya gagara Allah. Abin da Allah ya so, ma zalika ala bi aziz. Abu kankani kifta da bismillah kun faya kun yin sai ta maganin ko menene. Allah kai mana maganin komai.
Min farjatin tajarul
Daga yayewar da take janyo bakin ciki, duk wani abin da yake janyo bakin ciki, kar ka bar da rai daga Allah zai yaye. Allah ka yaye mana.
Amin. Falakam samumin habba.
Da yawa zazzafar iska ta taso.
Thumma jara nasiman.
Ta gudana ta koma iska mai taushi.
Wanqalab.
Ta juya. Ta taso da zafi sai ta zama mai sanyi.
Wa sahabi makruh.
Da yawa gizagizan bakin ciki Ta haɗu abin da ba a so.
tanasha. Fad mahalla.
Sai ta shafe.
Wa ma sakab.
Bata zuba ba. Girgije ita so gashi ana aikin siminti, hankali ya daga kuma Allah ya kaɗar da girgijen bai zuba ba. Da yawa wannan yana daga baiwa Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka da yawa abin da ake tsoro sai kaga Allah ya kawo kuma tsoron ya wuce ba tare da an samu wani abu ya faru ba. To Allah ya tafi mana dukkan abin tsoro.
Wa dukani kadibin kifa minhu.
Da yawa hayakin babban lamari da ake tsoro da gare shi, fasta bana ibayyana lahu, famasta bana lahu lahab. Amma wuta bata bayyana a gare shi ba. Ya fara hayakin, Allah ya kawo aka kashe wutar. To ma Allah ya kashe man duk wata wuta da take tashi.
Wa talama qala al asa.
Ya tsawaita ƙwarai bakin ciki ya tsinkayo wa ala tafi'atihi garab.
Na'am.
A bisa wato juyawarsa ne ya faɗi, ya hudo, amma kafin ya faɗi ma tun Allah ya tafi da shi. Saboda haka Ubangiji Allah ka sa duk wani bakin cikin mu ya tafi da gare mu.
Fasbir idza ma naba raw'un.
Dan haka fasbir, kai haƙuri, iza idan naba raw'u, firgici ya mai ma ɗin nan za'ida ce. Fa zamanu, kaga zamani, abul ajab, uban mamaki ne.
وترجى من روح الإله لطائفا.
La tuhtasab.
Na'am.
Ka dinga sa ran samun jin kan Ubangiji, tausasan jin kan Ubangiji wanda ba a zata ba. Irin abin da baka zata za a samu ba, ka dinga sa ran a wajen Ubangiji za a same shi. To Allah ka ji kanmu.
قال.
Yace,
فاستملينا منه أبياته الغر.
Sai muka nemi shiftar wa'annan baitukan nasa masu haske.
نعم. ووالينا لله تعالى الشكر.
Muka jibinta, muka jera godiya ga Allah subhanahu wata'ala.
وودعناه.
Muka yi bankwana da malam muna masu farin ciki, bi bur'ihi, da warkewarsa.
مغمورين ببره.
Ababen rufewa da alherinsa. Malam yau ya yi alheri, har walima yau almajiransa.
قادر.
Yana nufin zamanin da yake ya gabata, zamanin da ya gabata shine zatu uwaime. Wa misluhu zatu zamain.
نعم. وسمهرية.
Samhariya arrimahu, mashi, masu.
نعم.
Wa summiya bi zalika, an ambace shi samhariya.
نعم، قولان.
Saboda abubuwa magana guda biyu.
أحدهما.
Ɗaya daga cikin dalilin da ya sake cewa mashi samhariyu.
إنما سميت به لصلابتها.
Saboda ƙarfin mashin shi yasa ake ce masa samhariyu.
من قولهم.
Daga faɗin su asmahara shay'u, abu yayi tsanani ko yayi tsauri, izashtadda, in yi tsanani.
وقيل.
Aka ce, Abin da yasa aka ce samhariya abin danganta ne zuwa Samhara.
إنها منسوبة. زوج.
Matar Rudaina.
نعم.
Mijin Rudaina, mijin Rudaina.
نعم. وكانا جميعا.
Da shi da Rudaina sun kasance suna yin mashi. Bisuqi Hajara, a kasuwar Hajara suke.
فنسبت.
Sai aka danganta zuwa gare su suna sai da masu.
نعم. وقوله.
Niqidan ala niqidin, ramamme akan ramamme, mahzulan ala mahzulin, ramamme akan ramamme.
نعم. والجران.
Da ya ce aljiranu.
باطن العنق.
Kashekara wuya, bayan wuya, kashekara wuya da take cikin jijiyar da take cikin wuya, kashekara.
وقيل منه.
An ce ma da irin wannan kashekarar ta dabbobi ake yin bulala. Wa qauluhu, faɗinsa da ya ce Allah ya yi bugu a bisa kunnuwa.
أي أمامنا.
Ai anamana, Allah ya sanya mana bacci.
ومنه قوله.
Yana da gare shi Allah mai girma da buwaya yake faɗa.
فضربنا على آذانهم.
Mun yi bugu a bisa kunnuwansu a cikin kogo.
نعم.
Ai anamnahum, ai mun sanya su bacci.
وقيل.
Fi tafsirihi ma'anahum, ma'ana humus sam'a, aka ce a'a, mun hana su ji.
وقوله تكرعنا لصلاة العجماء.
Cewa mun wanke gaɓoɓinmu don sallah baibayi, ai gasalna akari'ana, mun wanke gaɓoɓinmu.
وهو كناية.
Shi kinaya ne daga alwala.
والعجماء.
Ajma'u.
صلاة الظهر.
Shine sallah azhar da la'asar. Summiyata bizalikal li israril qira'ati fihima, an ambace su da cewa salloli ne ajmawaini saboda cewa ba a bayyana karatu a cikin su.
ومنه الحديث.
Yana da gare shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar rana wato ba a bayyana karatu a cikinta, ajma'un ce, ba a bayyana karatu a cikinta.
نعم. وقوله.
Halumma da ya ce halumma.
أي قل.
Ko halmum, halmum, ai qul halumma, ai ka ce da su su taho.
وهي تأتي بمعنى هات.
Ai, halumma tana zuwa ko halmum din tana zuwa da ma'anar hati, kawo.
وبمعنى أقبل.
Tana kuma zuwa da ma'anar taho.
نعم.
Wal afsahu, abin da ya fi fasaha, an yuwahhada lafazaha, lafazinta in ya zama muzakkari ko mu'annasi ko tasniya ko jam'i, a kawo shi mufradi.
وبه نطق القرآن.
Idan mutum ɗaya ne ka ce halmum, namiji ko mace ko mutum biyu ko jam'i. Yana da gare shi faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani.
والقائلين
Li ikhwanihim halumma ilaina.
ومن العرب من يقول.
Amma daga Laraba akwai wanda idan mutum ɗaya ne zai ce halumma. Walil isnaini halumma, walil jam'i.
نعم، هلموا.
Halimmu.
وللمؤنث الواحدة.
Wanda yake mu'annasi kuwa sai a ce halummi.
وللاثنتين هلما.
Guda biyu kuwa sai a ce halummata, akwai ta, halummata. Walil jam'i.
نعم.
Jam'in mata.
Na'am.
Halumumna, halumumna.
وقوله هيا هل.
Cewa kai gaggawa, ai aljil, kai gaggawa, asri, kai gaggawa.
يقال هيا هل.
Bi fulanin, kai gaggawa da wani, bi taskinin lami.
نعم. وفتحها.
Ana cewa hayya hala.
وتنوينها.
Da kuma tanwini, hayya halan.
نعم. وبإثبات النون معها.
Da kuma tabbatar da nu'ara, a ce hayya halan.
ومنه قول ابن مسعود.
Yana daga faɗin Ibn Mas'ud a cikin Umar ɗan Khaddabi, Allah ya yarda da shi.
إذا ذكر الصالحون.
Fa hayya halan bi Umar. In ana ambaton mutanen kirki to kai gaggawa faɗa Umar. Dan baka sa Umar a farko ba to wa za ka sa?
وفي هيا لغتان.
halan A cikin akwai lughatun ukhra. Akwai wasu lugogin da yawa a cikin hayya hal.
Adrabna an zikirha, nan mun kauda kai daga ambatanta. Iz laysa haza mawdi'a.
استيفاء شرحها.
Iz laysa haza mawdi'a, labarin laysa nan ba shine gurin istifa sharda, cika sharadin ta ba, cika sharhin ta ba.
فهذا تفسير.
Wannan tafsirin lafazi ne na lugga. Wa amma tafsirin kuna dufailiya, amma tafsirin alkunya ta mai kwaraka da kinayoyi na sufaye.
وكنايات فأبو كنية الموت.
Abu Yahaya Alkunyar mutuwa ce.
وأبو أمرة.
Abu Amrata alkunyar yunwa ce.
ويكنى أيضا أبا مالك.
Ana ce mata Aba Malikin.
وأبو جامع.
Abu Jami'in Shine dining table.
الخوان. وأبو نعيم.
Abu Nu'aymin al-khubzul huwariyu, al-khubzul huwariyu, gurasa wadda take fara, shine Abu Nu'aymin, saboda shine farkon wanda ita kuma ya kyautata ta.
وأبو حبيب.
Abu Habibin Dan soyayyen bankararren ɗan akuya a soye ko a gashe.
الجدي. وأبو
Abu Saqifin Kunu.
الخل. وأبو عون.
Abu Aunu Gishiri.
الملح. وأبو جميل.
Abu Jamilin Mabungura ƙasa.
البقل. نعم. وأم نعم.
Ummul Qira. As-sakabaju, waina kasanbara.
وأم جابر.
Ummu Jabirun alharisa, wasa-wasa.
وأم الفرج.
Ummul Faraji aljawazibu, taliya. Abu Razinin alkhabis, tuwo.
وأبو العلاء.
Falu zaɓu shine kabeji.
نعم. كذا في الأصل.
Haka yazo a cikin asali.
وأبو إياس.
Abu Iyasin Sabulu.
الغسول. والمرجفان.
Murjifanu addasu wal ibrik, buta da kuma wato ƙaramar buta da babbar buta. Addasu shine tasa, ibrik kuma buta.
وأبو السروي.
Abu Sarwi Shine turaren wuta.
البخور.
Alhamdulillah.